Gimbiya Balaraba, littafi na 1 da 9, wato 19. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, maƙagin halitta. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga mu a cikin littafin Binta Umar Abbala mai taken Gimbiya Balaraba na Bintu Batula, wato Binta Umar Abbale. Labari ne da yake ɗauke da sarƙaƙiya game da cin amana da kuma soyayya. Gimbiya Balaraba ba abin da bai ƙunsa ba. Haka zalika a littafi da ya gabata, wato wani 18 ɗin, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da labarin kawai. Duk da an ce waiwaye a don tafiya, to nan babu buƙatan wani dogon waiwaye. Labari ya ɗauko zafi kuma a halin yanzu ya fara gangara. Ai sauraro lafiya. To alhamdulillah, ga mu cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 19. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba, a daidai inda ta yi mata bayani akan ta bi umarni, ta yi musu sallama ta fita, wadda ya rage a zaure dai daga boka dai sai Shamsiya a zaune. A ci gaba da labarin namu kuwa, wani munafikin kallo aran ma yake yi wa Shamsiya, kallo ne irin na ƙasan ido. Gyara zama ta yi, yana ɗan lashe leɓen shi sai ka ce wani tsohon maye. Ya ce, "To za mu fara aikin mu fa." Shamsiya ta matsa kusa da aran ma sosai, idanunta tar a kansa. Kallonta yake cike da sha'awar ta, ya ce, "Ɗora hannunki akan yashin nan." Ta ɗora hannunta duka biyu akan yashin nan, yashin da ke cikin faifai. Minti 2 yayi yana zane-zanen sai ce, "To cire hannunki." Ta cire tana dubawa. "Me kika gani?" Ya yi magana hankalinsa na kanta. "Babu abin da na gani," ta yi magana tare da ƙara duba hannunta da kyau. "Mu gani." Ya yi magana tare da kamo hannunta tamkar wani tsohon maye, ta nuna masa hannunta. Ya yi wani bazaurin murmushi irin na yaudara ya ce, "Dama ke ba za ki ga komai ba, sai dai ni na riga na gani. Na gano miki alkhairi mai tarin yawa da yake tare da ke. Kamar yadda kuka buƙata za ki auri wannan mutumi da 'yar uwankin za ta aura, in har kika bi umarnin da zan baki." Gyara zama ta yi sosai, fuskanta da farin ciki, ta ce, "Na gode a ma, na san za ka yi mana ƙoƙari sosai, kuma zan ji daɗin ƙoƙarin da za ka yi. Ni kuma na ma alƙawari idan har na auri ɗan sarkin nan to zan kai ka hajji da umra, zan siya maka gida mai kyau." Aran ma ya yi dariya tare da lamshi idon sai ce, "Na gode ƙwarai da gaske." Yana magana tare da ɗaukar wani allon ƙarfe da ke jingine a wurin ta bango, wadda ya buɗe ya fara rubutu. Sai da ya yi rubutu ya cika allon, sannan ya wanke cikin wani roba mai faɗi. Ya kalli Shamsiyya da take zaune ya ce, "Aikinmu na farko za mu fara shi yanzu. Za ki shiga wannan ɗakin na baya, za ki kwaɓe kayan jikinki tas, za ki shafe jikinki da wannan rubutun. Za ki zauna tsawon awa 3. Idan rubutun ya bushe a jikinki za ki mai da kayanki." Ba tare da damuwa ba Shamsiyya ta miƙe ta karɓi roban rubutun nan da ke hannun wadda yake hannun shi. "Yanzu zan shiga na yi kuwa, ai duk abin da kace yanzu zan gama shi. Haka ake son mutum mai bin umarni." Ya yi magana tare da wani irin yin laso baki. Ya kawo wani garin magani a hannunsa ya barbaɗa a rubutun nan tare da faɗin, "Maza shi kake fara aiki yanzu." Ta bankaɗa ɗaki ta faɗa abinta. Wani irin tarkace ta gani a kukkulle a ɗakin ɗin kamar bola, da wata irin matsiyaciyar katifa a shimfiɗe. Babu abin da ya dame ta, ta tuɓe kayanta ta fara shafa ruwan rubutun nan kamar yadda ya umarce ta. Kafin ta gama shafawa kuwa ta fara jin jiri na ɗibanta. Da ƙyar ta gama shafawa, domin bayan ta ma bai san ana yi ba, inda kawai jiri ya ci gaba da ɗibanta nan ta ɓingire a wurin, bacci ya kwashe ta. Minti 10 aran ma ya miƙe ya saka sakata a ƙofar ɗakin wurin, ya dawo da sauri ya shige ɗakin da Shamsiyya take. Da sauri ya sake sabarin da yake lulluɓe ɗakin ɗin tare da wani mugun murmushi da yake lokacin da ya ganta a kwance zigidir haihuwar uwarta. Bata san da inda kanta yake ba. Nonuwanta kawai ya kalla yana jin wani irin zillo a kansa. Da sauri ya cire sharar da ke jikinsa ya zagaye ta da wandonsa, ya zuge wandonsa kai. Da sauri ya afka kan Shamsiyya inda ya damƙi ƙirjinta da suke tsaitsaye. Wani irin ihu ya fara saduwa da ita, wani irin ihu ya yi ya fara saduwa da ita tamkar matarsa ta aure. To anan kam sai dai in ce wa iyazu billah. Gimbiya Balaraba kashi na 19 kenan. Haka aran ma ya ci gaba da aiki a kan Shamsiya, sai da ya ɗauki awa 4 a kan Shamsiya yana lugudanta. Bata san inda kanta yake ba.
Duk inda ya ga daman sarrafa ta haka yake juya ta. Sai da ya gamsu iya gamsuwarsa ya miƙe, jikinsa babu kuzari saboda ya zubar da duk abin da ya dame shi a mararsa. Kayansa ya zura ba tare da wani tsarkake jikin shi bai fito daga ɗakin ya zauna kan bozunsa ya ci gaba da amsar baƙinsa yadda ya saba. Wannan kenan. A can gidan sarauta kuwa, Tsito da Jakadiya Ladi dai sun iso. Cikin yanayin maganarsa ta 'yan daudu ya ce, "Ladi, kin ce dole sai na je gidan nan na yi aiki, kin san fa gidan sarauta. Wallahi duk abin da ya same ni ba zan ƙyale ki ba." Ladi ta ce, "Babu abin da zai faru sai alkhairi. Akwai shirin da za mu yi maka a yanzu. Wannan kayan da na kawo maka irin na hadiman gidan ne, za ka sa a jikinka, za mu je mu shiga gidan cikin shirin da na shirya maka." "Babu damuwa, tun da kin ce akwai kulawa, za mu yi yadda ya kamata." Kayan da ya karɓa kenan ya sa a jikinsa tsaf ya saje da bayan gidan sarki Almustapha suka kama hanya suka tafi. Tsito duk jikinsa kayan aiki ne, wasu irin layuka ne da ƙananan kusoshi da wasu tarkace na rakwatan dai kana ganin sa ka san dai cikakken ɗan tsubbu ne ko in ce ɗan bori. Kamar yadda suka shirya kuwa haka suka wuce. Wani ɗaki aka ware aka ajiye Tsito, da ke dare ne babu wanda ya lura da shi daga cikin bayi, sun san da junansu duk yawansu. A daren nan Hajiya Kulu da Waziri suka shige wurinsa suka gana, inda ya cire kayan jikinsa ya zauna, daga shi sai janzani irin na saƙi wadda ya ɗaura a ƙugunsa. Jikinsa duk layo ne da tarkacen kayan tsafi, wani koko ne kai a gabansa mai kurzuna kurzuna a jikinsa da wasu tarkace a ciki, wasu irin jajayun layu ne da wasu yankuna da kuma wasu irin allurai a ciki. Ɗaya bayan ɗaya ya ba su umarnin su shigo ɗakin suka zauna, ya fara furje-furje, wata irin kumfa ta fito daga bakinsa, ya miƙe tsaye yana wani irin tsalle tare da zagaye su. Baka jin komai sai sautin kayan da ke jikinsa da ƙafafunsa da hannayensa da wuyansa. Kacar kacar kacar. Wasu zantuka yake ta yi wadda ni dai ban gane me yake bayani ba, tumami ne kawai. Ya zauna ya zaman yan bori a gundin, duk kamanninsa sun sauya, kana ganin sa ka san ba shi ba ne. Hajiya Kulu ne ta tsare ta tsure sosai tare da haɗin yawo da ƙyar. Shi kuwa Waziri farin ciki yake yi, ya san ƙarshen wahalarsa ta ƙare. "Ni ne aljani Makasudu, ɗan gidan sarki Kazaza, jikan sarki Jabubu. Ni ne na gaji sarauta sama da ƙasa, ni nake da mulkin mulki a hannuna. Na san abin da ke zuciyarku dukan ku biyu, saboda haka kun kawo kanku inda za a share muku hawaye." Abin da suka ji ɗan bori Tsito na faɗa kenan. Waziri ya ce, "To Allah ya ja da zamanin ka, tabbas kai ne ka gaji mulki gaba da baya a cikin jinsinku, kuma zuri'ar ku daban take, kowa da kowa yana ƙarƙashin ku, to wahalar mu ta zo ƙarshe." Ihu ya ƙara yi ba kaɗan ba, wani irin ihu da ni ba za ku je shi a bakina ba. Aljani Makasudu ya ci gaba da ihu yana ƙyalƙyalewa da dariya tare da faɗin, "Ka samu mulki ka gama. Gobe ka kwana da shirin hawa kujeran sarauta, zan ɓatar da ɗan uwanka a duniya, jininsa zai shanye tas. Wannan mataki na farko kenan. Bayan na shanye jinin ɗan uwanka zaka bani jinin bil'adama guda ya bakwai kenan. Wannan shine sakamakon aikina." Waziri ya ce, "Duk yadda za a yi an gama, daga yau zuwa gobe zan kawo maka bil'adama guda bakwai ka sha jininsu." Gyaɗa kai ya yi aljani Makasudu ya kalli Hajiya Kulu ya ce, "Ke kuma ki je, buƙatar ki za ta biya, za mu sa a tsugunar miki da shi wannan yaro wanda ya tsaya miki a zuciya. Za ki yi yadda kike so da yaranki, ita ma uwar tasa duk wani abin da take ji da shi za mu sauke mata shi. Dole za mu bi a sannu, saboda tsarin da ke jikinta ba zai yiwu mu samu dama a lokaci guda ba. A shekarun baya mahaifinta ya ba mu wahala lokacin da muka yi aiki a kansa, don haka dole mu ɗauki fansa a kan jininsa." Hajiya Kulu ta ce, "Kar ka ji komai ubana, ka faɗi buƙatar ka kawai, ne ma zan yi abin da ka ce." Aljani Makasudu ya ce, "Za ki bani ƙafa uku, shine aikin da za ki ke kuma." Hajiya Kulu ta ce, "An gama ubana, duk wanda ka gaya maka cikin gidan nan, ko mace ko namiji, kai ko a cikin ‘'ya'yana kake buƙata, ka sha jinin su na baka." Waziri ya ce, "Wannan haka yake, ni ma ka zaɓi duk wadda kake so, ko da cikin ‘'ya'yana ne ko bayi, duk na baka ka sha jinin wadda kake so." Aljani Makasudu ya ce, "Ku tashi ku tafi, buƙatar ku ta biya ta gama ta duniya kam." Tuni suka fice da baya-baya. Tun a daren aljani Makasudu ya fara gudanar da aikinsa, ta kan mai martaba ya fara. Jinin jikin mai martaba ya shanye ta, inda aka waye gari mai martaba dai babu shi a duniya. Mutuwar da ta gigita gaba ɗaya kenan ilahirin gida. Ya katame da ihu da tashin hankali na mutuwar sarki Almustapha. Mutuwar ta Ta kwatsam wadda ya sallama da kowa lafiya lau ya shige turakarsa. Liman ne ya jira fitowar shi sallan asuba, shiru bai fito ba. Sarki ne ya shige shashin mamansa domin ya duba mai martaba, inda suka haɗu da ita a babban falo. Ta fito da wasiwasi da damuwa a fuskanta. A kwance suka gan shi kamar mai bacci, idonsa a rufe. Ya zauna gefensa yana tada shi, jikinsa sanyi kalau. Ya ɗaga hannunsa ya ga ya koma ya kwanta ya raf. Shi ba yaro ba ne a halin yanzu, ya san mutuwa. Mama Fulani take ta zube sumammiya a gurin ganin gawan mai martaba a gabanta. Cike da ɗimuwa da tashin hankali sarki ya fice daga ɗakin. Jakadiya Shafa'atu na tsaye a falo tana gyare-gyare ta fito. Ta ga fitowarsa a gigice, "Allah taimake ka, lafiya?" Sarki ba lafiya jakadiya, Allah ya yi wa mai martaba rasuwa, mama ta suma a ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta iya nanatawa kenan. Fita yayi bai san inda yake sa kafarsa ba. Lokacin da gari ya soma haske, kai tsaye masallaci ya nufa domin shaida wa liman abin da ke faruwa. Jakadiya Shafa'atu kuwa kasa shiga ɗakin ta yi saboda tsaro. Da sauri ta nufi ɓangaren waziri domin ta kira Hajiya Kaltume. Lokacin da liman ya sanar da rasuwan mai martaba, mutane da dama sun dinga ƙaryatawa. Kafin ka ce kwabo kowa ya fito daga shashinsa, har waziri ya nufi shashin Maman Fulani don tabbatar da babu wanda ya hana shi shiga. Saboda mai martaba ba shi da wani ɗan uwa shaƙiƙi kamar sa, duk da sun san da cewar babu jituwa tsakanin su a kwanaki biyun nan. Tsallake Mama Fulani ya nufi gawar mai martaba yana dubawa. Hamdala yayi a fili ya ce, "Taka ta ƙare Mustapha, sai mun haɗu a can." Lulluɓe gawan ya fito yana share hawaye kamar gaske. Nan ya tabbatar wa jama'a mai martaba ya amsa kiran ubangijinsa. Da ƙyar Mama Fulani ta farfaɗo ana mata fifita, duk da bata hayyacinta. Hajiya Kaltuma na rungume da ita, Balaraba na gefe tana share hawaye. Mama ta kasa cewa komai tunda ta farfaɗo, bakinta yake motsi amma ta kasa faɗan abin da take son faɗa. Balaraba hawaye take sharewa tare da addu'ar Allah ya yi musu wannan masifa da suka cin ƙaro su. Gani take kamar ƙarya ne mai martaba bai mutu ba, sai da ta ga an fito da shi za a suturta shi a kai shi makomarsa gidansa na gaskiya ta gaskata. Faɗuwa ta yi a gurin yayin da ita ma ta zo. Mai Mama Fulani ma kuwa tashi ta yi domin ta yi kanta, ita ma ta ƙara faɗuwa kaɗan. Da ƙyar aka samu suka dawo hayyacinsu da addu'a da ake musu aka watsa musu ruwa. Waziri ne ya sa gawar a gaba yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Sarki kuwa mugun haushinsa yake ji ganin yadda yake babba shine a gaban gawa. Hana mutane su masa addu'a ya sai da aka yi saukan Alkur'ani mai girma aka sallaci gawar mai martaba. An samu jama'a fiye da misali, babu masaka tsinke, haka aka ɗauke shi aka kai shi makwancinsa na gaskiya. A can ɓangaren Hajiya Kulu da yaranta kuwa duniya sabuwa suka buɗe, suna cika suna batsewa suna ci su cinye, ciye-ciye da kayan shaye-shayensu da kalle-kalle tamkar ba mahaifinsu ne ya mutu ba, babu abin da ya dame su. Naja'atu ce mai cewa lokacin su yayi za su shana su fansaka su mori kuɗi san ransu. Sarki kuwa wani zazzaɓi ne yake damunsa. Bayan dawarsu daga makabarta, daurewa kaɗai ya zauna yana karɓan gaisuwa gurin yan uwa da mutan gari. Kowa na kokawa da rashin da aka yi, kowa shawara yake bawa, sha'awa yake kai Sarki Almansur ya maye gurbin mahaifinsa. Hatta su Galadima burinsu kenan. Gwamna ya zo gaisuwa, abin da yake faɗa kenan kan cewa Sarki Almansur shi zai hau kujeran mulki. Waziri ya yi tsagal ya ce, "Ba haka al'adar sarauta yake ba, ni ne ƙanin mai mutuwa, ni zan gaje shi kafin yayanmu ya mutu, saboda tun ina raye ban mutu ba ni zan hau karagar kujeran mulki." Gwamna ya ce, "Wannan ba tsarin mulkin ƙasar mu ba ne, babu yadda za a yi hakan ya yiwu, saboda haka ka sani ni ne shugaba, dole ne zan zaɓi sarkin garina, saboda haka ba tsarin ka za mu bi ba. Almustapha shi ne sarki, kan ka ce a yi maka adalci ko ba a yi maka ba wannan matsalar ka, ba za mu yi komai ba, don haka ƙuri'a yanzu za mu yi, saboda kar ka ce an zalunce ka. Ranar da aka yi sadakar uku za a yi ƙuri'a, wadda ya fi jama'a shi zai zauna a kujerar mulki, ba ruwanmu da tsarin ku." Waziri ya baza babbar riga cikin baƙin ciki da ɓacin rai ya ce, "Lallai yau kam kun jawo masifa, domin rashin zaman lafiya zai tabbata a masarautar nan. Tunda iyayenmu da kakanninmu suke mulki ba su taɓa wata ƙuri'a ba sai yanzu, mu ba za a rusa mana tsari ba." Yana magana yana miƙewa inda ya fice daga fadar. Ran shaɓace yana ganin wannan gwamnan zai kawo masa matsala yayin da buƙatarsa ta kusa biya. Sun yi mamakin abin da waziri ya a zahiri ya nuna musu mulki yake so, mutuwar ɗan uwansa ba ta gabansa. Wannan ne ƙara ba wa sarki mamaki da kuma ƙwarin gwiwa na sun tabbas sai ya hau karagar mulkin, ko me zai faru ya faru. A da yana son ya ce musu shi fa baya buƙata, Zai bar ma waziri yayi ba wani abu. Amma kuwa to yanzu kan ya fito domin a fafata da shi. Allah ba wa mai rabo sa'a. Bayan sallar isha'i sarki ya shige gida kai tsaye shashin mamansa ya nufa, yana tafiya cikin sanyin jiki kamar duniyan ta masa zafi. Lallai ɗan Adamu ba a bakin komai yake ba, dubi hukuncin da Ubangiji ya yanke. Wata guda ya yi rashin mutane biyu da ba zai taɓa mantawa da su ba a tarihin rayuwarsa. Balaraba da Mama Fulani a tare da Mo Wayo Allah. Balaraba da Mama Fulani tare da Mama Modibbo da Halisa da Azima da wasu mata biyu, sai Jakadiya Shafa'atu wacce take kusa da Mama Fulani tana ɓare mata lemun zaƙi domin ta kasa cin komai. Wani ɗaci take ji a bakinta, da ƙyar ta dinga shan lemun nan har guda uku. Da sallama ya shigo falo, suna rige-rigen gaida shi domin yi masa gaisuwa. Amsawa ya sannan ya rage ya shige turakar mahaifinsa. Lokacin da ya shige kwanta a gadon mai martaba, ɗaukar rigansa ya wadda ya rasu da shi ya rungume, wasu hawaye yana zubo masa. Modibbo ya tafi, mai martaba ya tafi, sun bar ni ne kaɗai. Duniya a bar tsoro ce, haka zalika a bar cikinta. Kuka yake sosai, kukan da bai taɓa yin irinsa ba a rayuwarsa. A yanzu kam yana buƙatar mai rarrashinsa domin ji yake zuciyarsa za ta iya yin bindiga. Gashi shi dai musulmi ne, dole ya yarda da mutuwa da kuma rayuwa. Ya san mutuwar waɗannan mutane guda biyu babu mahalukin da ya isa ya tare su sai Allah, domin shi ya halicce su, amma ya karɓi abinsu. Shi ɗin ma kuma haka yake zai amsa. Addu'ar shi kaɗai ita ce Allah ya sanya masa dauriya da jarumtaka a zuciyarsa. Kamar a mafarki ya ji muryarta a kansa tana kiran sunansa. Buɗe idonsa ya dukansu biyu sauƙi a kanta. Wani irin yanayi ta ji a jikinta kamar yadda ya ji a jikin shi. Ya kauda idonsa, da ƙyar ta samo kalmar da za ta yi masa magana kamar jangauta idanunsa. Wani irin tausayinsa ne ya kama ta, kawai hawaye ya fara zubo mata. Daurewa ta yi ta kawai a zuciyarta ta marairaice, babu ƙarya a cikinsa komai. Hakikanin gaskiya ta tabbatar da maraici babu ƙarya a cikinsa. Komai girmanka, komai dukiyarka, idan ka rasa iyayenka ka yi babban rashi a rayuwa. Yanzu ne zai fara jin irin ciwon da take ji a zuciyarta na rashin iyaye. Limshe idonsa yana ji tamkar ya kamo ta ya rungume ta a jikinsa ko zai samu sassaucin abin da yake ji a zuciyarsa. Hakikanin gaskiya yanzu wadda zai rarrashe shi yake nema. Cikin taushin murya ta ce, ka tashi in ji mama ka ci abinci, ka yi ƙoƙari kafin ka kwanta. Yana jinta ya yi shiru ya ƙyale ta abinsa. Wani sanyi ne yake ji na ratsa shi, zazzaɓi na kama shi. Takure jikinsa ya yi a guri guda, ya nemi bargo ya lulluɓe jikinsa. Duk tana kallon abin da yake, muryarta tana rawa ta ce, don Allah ka tashi ka ci abinci ka ji. Ba na son abin da zai damu mama, ina tausaya mata a dalilin halin da take ciki. Kar ka ƙara sa mata wani damuwa. Ka san rashin cin abincinka zai ɗaga mata hankali, ba kai kaɗai ba kai rashi, har mu dukanmu mun yi rashi. Ina ganin kamar ni aka yi wa mutuwar nan. Magananta ta yi tare da goge hawayen da suka zubo mata. Yalle yana lulluɓe cikin bargo ya ce, ki haƙuri, a ƙoshe nake, ko na tashi babu abin da zan iya ci. Ki tafi ki huta, na gode. Girgiza kanta ta yi kamar za ta yi kuka, ta zauna a gefen gadon ba tare da tunanin komai ba. Ta ja bargon nan tana ƙoƙarin cirewa daga jikin shi. Bargon nan ya riƙe ya haɗa da hannunta yana girgiza mata kai alamar ta yi haƙuri ta sakar masa. Girgiza kanta ta yi ita ma kamar yadda ya mata. Komawa ya yi ya kwanta ya rufe idanunsa. Kallonsa ta yi ta ga yadda kurmin idanunsa suka zurma ciki sai girma da suka ƙara ƙur, sai ka ce wani wadda ya wata larura ta shekaru. Bata san lokacin da hawaye ya zubo daga idanunta ba. Wannan tausayi ne ya rasa ta rasa daga ina yake zuwa. Babu komai a zuciyarta face tsagoran tausayin sarki Almansur. Sai shekar kukanta da ya ji ne sa ya buɗe idonsa da sauri yana kallon ta, ta yi saurin kau da kanta ƙasa saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar idanunsa ba. Tana ƙoƙarin miƙewa daga kusa da shi, ya riƙo hannunta ya yi sauri rungumar ta tsantsan yana mai da ajiyar zuciya zazzafa a jikinsa saboda yanayin da yake ciki. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi daga riƙon da ya mata tsam a ƙirjinsa, sai da ya sauke ajiyar zuciya akai-akai can ta ji ya samu nutsuwa. Ɗumin da ta ji na abin da ke diga a bayanta hawaye ne ba komai ba. Hannunta ta sa ta shafo ruwan hawayensa ne yayin da yake zuba a bayanta. Bata taɓa ganin kukansa ba sai a yau. Zuciyarta sai ya ƙara karyewa. Babban mutum kamar sarki Almansur yana kuka, lallai kan tashin hankalin ya kai tashin hankali. Sun fi minti 5 rungume da junansu, sai da ta ji jikinsa ya yi sanyi ta zare jikinta daga nasa tana kallon fuskarsa.
Limshe idonsa ya yi, amma ba bacci yake ba, tana kallon yadda ya cije bakinsa kamar yadda yake wanda ke jin zafin ciwo. Jikinta a sanye ta fice daga ɗakin. Tana zama Mama Fulani ta ce, da fatan kin bashi abinci ya ci ya ƙoshi. Balaraba bata iya ƙarya ba, don haka kawai ta girgiza kai alamar a'a. Mama, na yi na yi da shi ya tashi ya ci abinci, ya ce min a ƙoshe yake. Mama Fulani ta ce, na san dama abin da zai ce miki kenan, baya son cin abinci tun safe, a ce mutum bai ci komai ba. Sai dai damuwa, Allah ya kyauta. Balaraba shiru tai tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da shi. Halisa ce ta miƙe da sauri tana kallon Mama Fulani ta ce, bara in je in gwada ko zai ci. Mama ta ce, da kin kyauta kuwa. Madabo ta yi murmushi ta ce, dama kuwa kowace mace da irin hikimarta. Da kin sani tun farko da ita kika tura ba wancan ba, ita har yaushe ma suka shaƙu da shi. Mama ta gane maganar da Madabo ta faɗa mata, tabbas Madabo bata canza halinta ba na faɗan maganganu na habaici ba kaɗan ba. Halisa ta shige ɗakin da sarki yake ciki, cike da izza da gadara na sarauta. Azima kuwa tana zaune tamkar za ta ɗora hannu a kai ta yi ihu, babu wanda ya lura da yadda halin da take ciki. Balaraba ce kawai ta lura, da yake ‘yar uwarsa ce, ga uwarta a tsaye a kanta, ita ma dole za ta zage damtse gurin ganin ta kafa nata gwamnatin din. Miƙewa ta yi tana shan ƙamshi, ta miƙe ta kalli Mama Fulani ta ce, bari in shiga in duba jikin nasa. Mama Fulani ta ce, a fito lafiya, ku yi dai ƙoƙarin bashi abinci. Azima ta ce, insha Allahu. Wucewa ta yi ko kallon inda Madabo take bata yi ba. Balaraba ko mamakin su take idan ta ga suna rawan jiki akan sarki, abinda ba za ta taɓa iya yi ba kenan a rayuwanta, shi kuma da suke yi domin shi bai damu da su ba, gwara ma Halisan yana ɗan sauraron ta. Halisa na zaune kusa da kafafunsa tana yi masa magana ƙasa-ƙasa, yana jin ta yi mata shiru. Hannunsa ta sa ta riƙo hannunta take faɗin, yallaɓai, don Allah ka tashi ka ci abinci, kar ka kwanta da yunwa. Ran shi ya yi mugun ɓaci, ya buɗe idonsa ya miƙe zaune yana hararanta. Sakar saukar marin wayo Allah. Saurin sake masa hannu ta yace, ni ƙaramin yaro ne da za ku zo ku dame ni da wani in tashi in ci abinci? Ban san me ke damuna ba ne ko ban san yunwan ciki na ba. Halisa na jin tsoron masifarsa ya sa ta ce, umarni mama ta bani akan na zo. Hararanta ya ce, ko dai umarninki ko? Na san dai yar aike ta farko da izinin mama ta shigo nan, ke kuma na san maganar ki ce kawai, don haka babu abin da zaki faɗa min, bana jin yunwa, kar ku dame ni. Halisa ta buɗe baki da niyyar ta yi magana kenan Azima ta shigo ɗakin ɗin, ita ma cike da wani yauƙi domin jin abin da zai faru. Tabɗe. Azima na shigowa Halisa ta sha kunu ta wani haɗa fuskanta. Kallon banza ta yi mata tana hararanta ƙasa-ƙasa, tsaki ta ja ta yi saurin zama kusa da shi har jikinsu na gogan na juna. Azima ne ta ƙariso kusa da shi. Cikin nata salon ɗin ita ma ta ce, Allah dai ya taimake ka, tunaninka nake so. Tuntuni nake so in zo in samu mu zauna da kai, Allah bai nufi hakan ba. Yau sati na 2 a gidan nan, ban taɓa kallon ka ba, ban keɓe da kai ba tun mutuwar Modibbo. Komai ya hautsi ne mana, Allah mai yadda ya so, a cikin yadda ya so, gashi kuma yadda ya ɗauke Modibbo ya ɗauke mana ubanmu, maganin kukanmu. Ina mai miƙa ta'aziyyar Modibbo da kuma na mahaifinka a bisa rashin nan da muka yi baki ɗayanmu. Azima ne ta yi maganar ta tare da share hawayen da ya zubo mata. Wannan kalami ne na Azima ne suka ɗan yi matuƙar tasiri, suka ƙara masa martabarta a idanunsa. Tabbas ta nan kan Azima ta fi Halisa hankali da sanin ya kamata. A ganinsa kamata ya ce sun masa ta'aziyya na gaisuwar rashin da ya yi na mahaifinsa, amma ta shigo tana masa magana cikin wani zancen banza wai ya tashi ya ci abinci. Ya ɗan saki jiki da ita suka ɗan yi hira. Azima ta samu guri ta zauna kana kallo, ta ci gaba da wani lankwasar da muryanta duk don wai ta yi daɗi, ganin wacce ta yi amfani da ita a ɗazu ta yi tasiri a gurinsa. Wallahi mutuwar mai martaba ba kai kaɗai abin ya shafa ba, har da mu ma an yi mana rashi, domin rashin siriki na gari hakika har abada ba za mu daina masa addu'a ba. Ya gyaɗa kai kawai, idanunsa na limshe, sake jin wani irin daɗi na rarrashin da Azima ke masa. Dama abin da yake buƙata kenan. Zuciyarsa ta fara sanyi, ya buɗe idonsa ya sauke su a kanta, muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, to ki ka mini abincin zan ci. Azima ta miƙe jikinta na kirma tare da girgiza jiki tana gyara tsayuwanta. Da gayya ta gallawa wa Halisa wani uban harara ganin ta samu nasara. Abinci ta je ta haɗo masa mai rai da lafiya da plus mai uban kyau da kyalkyali ta dawo.
A fusace Halisa ta miƙe, saura kaɗan ta faɗi tana kumbure-kumbure, ta fice daga ɗakin. Kallo dai ya yi mata ya kau da kansa. Azima ta haɗa masa abinci ta zauna kusa da shi, yana ci tana masa hira mai daɗi tare da labarai har ya ci abinci da yawa ba tare da ya sani ba. Da kanta ta zuba masa ruwa ya wanke hannunsa a cikin wani abu mai kyau, ta yago na abin goge baki ta basa. Bayan ya gama komai kuwa ya koma gado ya zauna yana kallon ta har ta gyara gurin. Ta so ta tsaya a kusa da shi kuma cikin salon nan ta ce, "To zan je na kwanta, Allah ya taimake ka. Da Allah kar ka yi bacci, ka yi tunani. Wai kar ka yi tunani, ka yi bacci, ka ji ko?" Kallon ta yi na mintuna 2 kafin ya ce, "Kar ki damu, zai ki kwanta, Allah ya bamu alkhairi." Ta juya da niyyar fita daga ɗakin tana wata irin tafiya domin ɗaukar hankalinsa. Allah sarki. Azima bai ma san tana yi ba, domin tana juyawa ya kwanta ya kau da kai abinsa rigingine tare da limshe idonsa. Dan juyawa ta yi a sace ta ga ko yana kallon ta, ganin shi ta yi a kwance idonsa a rufe, buɗe ƙofa ta yi ta fita jiki a sanye. A wani gefe kuma tana murna ba kaɗan ba saboda ta kuntata wa Halisa da ita da mahaifiyarta Madabo. Sauranta Balaraba kawai take jira. Azima na fitowa ta ga su Halisa da mahaifiyarta a zaune suna magana ƙasa-ƙasa. Ɗauke kai ta yi ta shige wani ɗaki har da bugo ƙofa inda ya kasance masaukinta kenan. Mama Fulani da Balaraba dama tuntuni sun bar falon. Madabo ce kawai ta ƙi tafiya, wai lallai sai ta ga fitowar ‘yar ta Halisa. Ƙofa kawai Madabo ta yi ta ce, "Zan yi maganin ki yarinyar nan banza kawai, tana fama da rama sai ka ce wata jemage, babu ƙiran arziki. Ai wallahi da ni wata mai faɗa a ne a wannan masarautan, a wannan gida, da na hana wannan aure." Halisa ta ce, "Da Allah mamaki masa magana mana, gobe ya haye karagar mulkin nan kawai, ko da zai kuntata wa Baba Waziri kamar yadda ya kuntata wa mahaifinsa, kawai a yi abin da ya kamata." Madabo ta ce, "Ki rabu da shi, gobe da yardan Allah in Allah ya kai mu zan yi magana, ai yana jin magana ta." Halisa ta ce, "Allah sa ya dai ya ɗauki maganar taki mama." Madabo ta ce, "Amin ke dai." A ranar kuwa Azima kwanan farin ciki ta yi, yayin da Halisa ta yi kwanan bakin ciki akan abin da Azima ta yi mata. Bacci ne mai cike da ruɗani da mafarki. Mafarkin Balaraba yake kamar yadda ya saba a wannan Asabar. Asuban fari ta farka jikinta duk yayi wani irin yanayi sharkaf da gumi tamkar babu AC a ɗakin ɗin. Wani irin nauyi kanta ya mata. Ta daɗe a kan gadon tana sakawa da kwancewa saboda wani mafarki da ta yi mai tsananin ruɗu da tashin hankali. Abin mamaki, so take ta tuno menene kuma ta kasa tunowa, gashi ta san dai ta yi mafarkin. Ƙarfin addu'a ne ta da ita. Kai tsaye toilet ta nufa domin yin wanka da alwala. Bayan idar da sallar asuba suna ƙoƙarin fita daga masallaci, wani bawa ya ƙaraso da sauri ya zube gaban sarki, muryar shi na rawa ya ce, "Ranka ya daɗe, babu lafiya a shashin uwar gida Hajiya Kulu. Yanzu yanzu Naja'atu da Firdausi suka faɗi kwata-kwata sun daina numfashi, sai wani abu ke fita daga bakin su." Hankali a tashe Waziri da Galadima suka nufi shashin su, shashin Hajiya Kulu. Shi kuwa sarki abin da ya fara bashi mamaki kenan, da kuzari a jikin shi ya nufi ɓangaren ɗin shi ma. Sauran mutane da ke gurin suka rufa musu baya, yayin da yadda yake tafiya cike da jarumtaka ya sa ya zo ya tarar da su. Bai saurare su ba ya kutsa kai cikin falon ɗin. Firdausi da Naja'atu suna kwance a ƙasan tayil sun yi miƙe sambal babu numfashi. Kulu ne ta tasa su a gaba tana ta kurma ihu kamar da gaske, bayan kuma ta san me ya faru. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Gimbiya Balaraba wadda Binta Umar Abbali ta rubuto. Jakadiya Ladi ta ƙariso gurin hannunta ɗauke da robar ruwa mai sanyin gaske. Budewa ta yi ta zuba musu. Galadima za ta zuba musu, Galadima ya buga mata tsawa yana faɗin, "Kar ki zuba musu ruwa. Gawa ba a zuba mata ruwa." Ihu Kulu ta kurma ta miƙe tsaye a zabure ta ce, "Ashe da gaske sun mutun ne wai? Na shiga uku ne Kulu, kin lalata ke Kulu." Waziri ne ya tsuguna yana duba gawan su Firdausi, cikin zuciyarsa yake tunani shi kuma a cikin 'ya'yansa su waye aljani Makasudu zai tsotse jinin su oho. Ihu kake ji daga ɓangaren Hajiya Kulu, ba mai salati daga cikin mutanen nan. A lokaci kankane mutuwar su Firdausi ya watsu a cikin gidan sarauta. Ihun da Hajiya Kulu take yi ne bata wa sarki rai, ya fice daga shashin ɗin cikin baƙin ciki da damuwa. Al'amarin nan da ya tayar ma kowa hankali kenan, musamman ma sarki. Cike da damuwa aka kai su Firdausi, aka yi musu sutura a makwancinsu, aka kai su gidansu na gaskiya. Bayan an dawo daga makabarta, Waziri ya shiga fada ya zauna kan kujera tare da jama'ar shi. Kafin ka ce kubo, yan zaman makoki sun fara gulma har da masu zuwa inda sarki yake.
Zaune da fada ana waziri ana fadanci, ga waziri can a fada, bayan kuma gwamna ya ce kujeran tashi ce. Sarki ya ce su yi haƙuri su ƙyale shi tukunna a kwana 2 domin komai zai daidaita. Dama shi Galadima baya son bayan baya goyon bayan waziri, shi yasa baya so shiri sosai. A halin yanzu ma yana kusa da sarki suna karɓan gaisuwa. Bayan sadakar uku, Hajiya Kulu duniya sabuwa, saboda yanzu kuɗi baya yanke mata, motsi kaɗan za a kira mata sarki, za ta ciri kuɗi, dole yake bata kuɗi ko ya ƙi ko ya so. Wata rana in ta umarce shi yayi abu baya saba umarninta. Yayin da Mama Fulani kuma duk don a zauna lafiya take musu kara ta ƙyale su, take tursasa shi ya bi umarninsu ba don ranta ya so ba ita ɗin ma. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Gimbiya Laba, Gimbiya Balaraba, wadda kuma duka duka a nan zan huta cikin littafi na 19. Ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa cikin littafi na 20 ɗin tare suke.